Inda ba na tsammanin a matsayina na ni Garba, idan na je za a bar ni in shiga, inda ba na tsammanin za a bar ni in shiga, ina zuwa za a bar ni in shiga saboda an gane fuskata. A duk lokacin da wani ɗan fim ya yi wani abu na kuskure, maimakon a kalli wannan ɗan fim da sunansa shi single-handedly shi ne ya yi abinsa na kuskure. A'a, sai a tara mu gaba ɗaya. Idan wani abu ya na rashin kyauta, sai a ce ai ba su da kirki, ai 'yan iska ne, 'yan waye, 'yan waye. Na ɗan taɓa sana'o'i daban-daban. Lokacin da ina yaro ƙanƙani na yi koyon shoemaker, ba shoe shiner ba. DW Hausa. Salamu alaikum. Masu kallo da sauraro, ina muku kowa barka da zuwa. Sunana Garba Muhammad, wanda aka fi sani da Abubakar Waziri, Baba Rabe a cikin shirin Labarina, Malam Sadi a cikin Manyan Mata, Mallam Sani a cikin shirin Garwashi. Tarihi na, tunda an ce a taƙaice ne, ni Bazazzagin Zaria ne, ni mutumin Zaria ne, haifaffen Samarin Zaria. Na yi karatuna a nan LEA Kallon Kura Gari. Na yi takaitaccen karatun boko, na yi karatun Muhammadiyya daidai gwargwado, sannan na tsunduma harkar Kannywood. To da yake farko ba zan iya cewa kai tsaye ga da fim ɗin da na fara ba, saboda cikon benci muke yi, a kirawo ka kaɗan yi scene ɗaya, scene biyu, scene ɗaya, scene biyu. So ba zan iya tunawa ba, amma dai a wannan scene ɗaya, scene biyun ne aka ga zan iya yi, har aka bani jagorantar fim da zan ja ragamar fim kamar Ɗinyar Makaho, wani fim da Sadiq Sani Sadiq ya fito a Indomie, a Makaho, Indomie ma ta fito a Makaho. To shi ne zan ce fim da na fara ja aka fara gani na. To addu'a da kuma jajircewa. Duk abin da kake, idan kana yin shi da gaske, to ka sa rai wata rana kana tare da nasara. Ni duk abin da nake yi ina yin shi ne da gaske, ba na sa ganda ko wasa. Kuma ko gayyata ta kai maka aiki, abin da ka biya ni ko da darajar shi ya fi ƙarfin aikin da zan maka, to ni ba zan yi ganda ba. Eh, to idan na ce ga fim ɗin da na yi fice, saboda a bisani ni producers ne su ne na zama fans ɗinsu kafin jama'ar gari su karɓe ni. Akwai wani fim da na yi, Kisan Gilla, wani wanda nake kashe Gabon. A nan producers suke ganin zan iya ƙoƙari, zan iya ƙoƙari sosai, a gayyato ni nan, a gayyato ni nan, har na tsundumo Labarina da kowa ya sani. Kowanne ina ƙauna, kowanne. Saboda ni dai na san na yi iya bakin ƙoƙarina. Su 'yan kallo su ne za su ce ga fim ɗina da suka fi so. Amma ni kowanne na yi iya bakin ƙoƙarina, don haka ina son kowanne. Na gaya maka ai ni tun a bisani mutumin Zaria ne, haifaffen Zaria, Samarin Zaria. Shi kuma harshe, na taɓa faɗi a wata hira da aka yi da ni, Bahaushe ya iya Inyamuranci, ya iya Yarbanci, ya iya wasu yarurruka, bare Hausar Sakkwatanci wanda ita ma Hausa ce. Yanzu haka ina nan ina ta ƙoƙarin in kama yadda bare-bari suke yin Hausarsu, don akwai wani fim da za mu yi, ina son in fito a Babarbare saboda ana yawan tambaya na Babarbare ne kai, saboda ana gani na da fashin goshi. To ina son in zauna da Babarbare kwana biyu uku wanda Hausar shi ba ta zama irin wadda da ka ji ka san wannan Babarbare, don in koyi irin Hausar saboda zan yi wani fim irin wannan. Eh, babban abin da ɗaukaka ta jawo min ita ce natsuwa. Natsuwa. Ba zan iya tafiya kan titi ina shan rake ba, ba zan iya yin wasu abu saboda ina kallon mutanen da ke kallo na, ana gani za a ce gawa ne. Ko kuma yanzun nan za ka, mun taɓa zuwa wani wuri nan za mu sayi, na ga koko kunu ina sha'awa. Muna aiki da ni da Tijjani Faraga. Mun je wajen mai kokon za mu saya, kawai wani mutum ya ɗaga waya zai mana bidiyo.
Sai da na fara faɗa kamar ba zan sha kukan ba, aka bani haƙuri, aka kira yaron, aka yi deleting. So ɗaukaka ko kuma duk ɗan fim za ka iske yana sa natsuwa, saboda shi mutane shi in yayi abu ƙanƙani yanzu zai zama zare, mutane a ta yama ɗiɗi. So ɗaukaka ta sa min natsuwa sosai a cikin al'amuran. Inda ba na tsammanin a matsayina na ni Garba, idan na je za a bar ni in shiga, inda ba na tsammanin za a bar ni in shiga, ina zuwa za a bar ni in shiga saboda an gane fuskata. So ka tafi wuri ma a tare ka ana marabtar ka ana maka maraba, wannan ma ɗaukaka, alhamdulillah. Eh, ƙalubalen da na fuskanta ba zai faɗi ba, sirri na ne. Na ɗan taɓa sana'o'i daban-daban. Lokacin da ina yaro ƙanƙani na yi koyon shoemaker, ba shoe shiner ba. Na tafi ina firamare, na tafi na koyi ɗinkin takalmi, sababbin takalmi. Daga baya na tsallaka na kama ɗinkin tela, tela na mata. Sai da na iya sosai. Bayan da na tafi sakandare na kama kuma koyon aikin kafinta, sai da na iya komai. Sannan kuma sai na ji drama nake so, duk sai na aje su na kama drama da yake a nan abincin. Ko yanzu in na hau sama zan buga kwano, zan yi ceiling, zan haɗa upholstery chairs, duk wannan saboda ai a cikin kaina yake. A duk lokacin da wani ɗan fim ya yi wani abu na kuskure, maimakon a kalli wannan ɗan fim da sunansa shi single handedly shi ne ya yi abinsa na kuskure. A'a, sai a tara mu gaba ɗaya. Idan wani abu ya na rashin kyauta sai a ce ai ba su da kirki, ai 'yan iska ne, 'yan waye, 'yan waye. To ni wannan shi ne kaɗai ya fi damuna, ba don kuma saboda kamar yadda na sha faɗi, a cikinmu akwai mahaddata Ƙur'ani, akwai 'ya'yan malamai da mu ake jam'in amsa salawatu. So har yanzu mu musulmai ne tunda muna amsa kalmar shahada.
DW Hausa, Hausa, Hausa.